Wayar hannu a yanzu a iya cewa na ɗaya daga cikin manyan hanyoyi ko kafofi na sada zumunci da kuma yaɗa labarai da isar da saƙonni cikin hanzari. A duniya yanzu an rungumi wayar hannu, musamman ma ga matasa da suka ɗauke ta a matsayin hanyar dogaro da kai, da a yanzu ko ina ka shiga ka ga kasuwannin sayar da wayar hannu da dangoginta. A nan Kano ma dai ba a bar matasa a baya ba wajen rungumar wannan sana'a, domin kuwa a kasuwar sai da wayar hannu ta Rijiyar Lemo da ke Tudun Bojuwa mun gana da shugaban. Shugaban Malam Salihu Ahmad ya ce tarihin samuwar wannan kasuwa yana da matuƙar tsawo, sai dai a taƙaice dai an fara kasuwanci a wannan kasuwar a cikin shekara ta
2015. Ta samu da matasa ba su fi guda bakwai ba baki ɗaya. Da su aka riƙa ci baɗaɗa wace baɗaɗa har yanzu an kai matakin da a wannan kasuwa muna da matasa sun kai guda kusan 1,000 ko sama da ma 1,000.
Shugaban ya ce haƙiƙa sana'ar sayar da waya da dangoginta na da matuƙar mahimmanci da kuma tarihi, musamman ga rayuwar matasa wajen rage musu zaman banza da kashe wando tare da ba da gudunmawa wajen samar musu aiki.
Ta ɗauke matasa daga zaman banza, daga shaye-shaye, daba da sauransu da suke zama a lungu su yi. Duk wanda ya fito ya zo nan wajen, insha Allah ga babu wannan abin, ya samu madafa, ya samu abin yi.
To, ya ka ji a matsayinka na shugaba da ka zama sila na rage wa gwamnati nauyi da waɗannan ɗimbin matasa da suke aiki a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, ai ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Dole ya zamto kai ne sila wasu matasa da yawa da suka samu abin yi. To fa wannan abu ne mai zai ta bibiyar ka har ƙarshen rayuwarka, har kuma zai bi ka har 'ya'yanka da jikokinka da sauran wannan, tunda ka samo wa wasu abin da za su dogara da kansu.
To, kana batun yadda aka sama wa matasa aikin yi, a iya saninka kuma a zahiri, akalla matasa nawa ne suke amfana a wannan kasuwa?
Ai kamar yadda na gaya ma a baya, matasa sun kai 1,000, sama ba da 1,000. Inda wasu suna dai ta ƙaruwa, an fi sama da mutum 1,000 matasa.
Shugaban ya yi amfani da damar wajen yabawa gwamnati bisa irin ƙoƙarin da take yi wa matasa wajen dogaro da kansu tare da sama musu ayyukan yi.
Gwamnati hatta empowerment, in abu ya tashi insha Allah ana neman dukkanin, ba ma mu nan kasuwa ba, akwai kasuwanninmu na kusa, maƙotanmu kenan, dukkan mu ana neman mu akan wannan empowerment. Dama ka san shi shugabancin matasa
Yake jawabi dangane da salon shugabancin da yake yi a kasuwar, ya ce haƙiƙa akwai ƙalubale, amma dai
matashi ba a iya masa sai Allah. Sai Allah. Dukkan mu nan ma dukkan matasa ne, ba wani a ce dattijai wanda ya zamto sun mallaki hankalin kansu 100% wanda za su riƙa abubuwa. Amma matasa ba shugabancin su akwai ƙalubale kala kala ciki.
Ya kuma yi amfani da damar wajen yabawa rundunar 'yan sanda ta ƙasa bisa gudunmawar da suke ba su wajen tafiyar da shugabancinsu.
Lokacin da abu ya taso muna waya za su zo. Su kuma in sun zo suna buƙatar wani abu suna zuwa, za mu ba su wannan haɗin kai. Da an tafi da abin yadda ya kamata.
Alhaji Salihu Ahmad ya ce akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin shugabancin kasuwar da kuma sauran kasuwannin sayar da wayoyin hannu da dangoginsu a jihar Kano, duk da cewar kowanne ɓangare akwai shugabancinsa na daban, amma dai akwai dangantakar da take ƙulle a tsakaninsu ta fannoni daban-daban.
Ce ga yana neman wane kaza. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu ba da haɗin kai shi ma mu nemo shi, mu tura masa shi. Mun san insha Allah in dai an tura masa ba wani damuwa, duk abin da za mu yi a nan shi ma zai yi. Shiyasa ba tare da wani damuwa ba muna yin abin da ya kamata.
Haka kuma shugaban ya yi amfani da damar domin kira ga gwamnati don ta shigo don tallafawa matasa domin su dogara da kawunansu.
Ba abin da suke buƙata illa jari. Dukkan kowa, dukkan matasanmu suna buƙatar jari. Gwamnati ta shigo ta tallafa wa matasa domin su ƙara dogaro da kansu. Domin za ga wasu kawai dai suna zuwa ne ɗan abin da ya samu, abin da ma su kasa babu. Amma maimakon su zauna a gida, za su zo kasuwa su zauna su ci gaba har a yi dai a tashi abin da Allah ya ba su wannan. Duk da haka dai ana neman tallafi da gwamnati na neman wa matasa jari.
Da yake ganawa da manema labarai, sakataren ƙungiyar kasuwar, Malam Aminu M. Yusuf, ya ce haƙiƙa akwai batutuwa da suke so su miƙa saƙonsu ga gwamnati domin dai ta shigo don tallafawa matasa don su dogara da kawunansu.
Wannan gwamnati tamu mai albarka da ta waiwayo ko in ce ta sa dubanta kan matasa, musamman waɗanda suka jajirce ko suka tsaya wajen ko ƙoƙarin neman na kansu, especially a irin wayannan kasuwanni namu ta waya, musamman wannan kasuwar tamu ta waya. Alhamdulillah, za a ga matasa ga su nan da yawa, kowa ƙoƙari yake ya ga ya nemi halali. Babu wani wanda za ka ga yana ƙoƙarin haddasar da wata fitina sakamakon gurin zama da ya samu yake gudanar da kasuwancinsa cikin nutsuwa. So, muna kira da wannan gwamnati, ko mu ce kiran da muke da wannan gwamnati shine ta waiwayo mu domin ta tallafa wa ire-iren wayannan matasa. Tunda ana ɗan jin raɗe-raɗi a gefe cewar ko federal government ko state government tana nan da ƙuduri na tallafa wa matasa. So muna kira ga gwamnati nan tamu mai albarka ta duba zuwa da matasa, taimaka musu a jihar su ta fuskar tallafi don su ci gaba da gudanarwa a wannan kasuwa ta mai albarka. Allah Ubangiji ya jagoranci. Iya abin da zan iya cewa kenan, duk da abin da zan faɗa duka mai girma ciyaman ya riga ya faɗa. Na gode sosai.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Sababa TV, daga Kano a Najeriya.